Akwai mai tambaya na farko da ke tambaya, shin menene gaskiyar cewa azumin sitta Shawwal bai halatta ba? To, alhamdulillahi rabbil alamin. Babu shakka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sunnanta azumin sitta Shawwal. Muna da hadisai waɗanda ke karantar da haka. Idan muka duba cikin Sahihu Muslim, hadisi mai lamba 1164, da littafin Sunanu Abi Dawud, hadisi mai lamba 2433, da kuma littafin Sunan ko kuma in ce Aljami na Imamu Tirmizi, hadisi mai lamba 759, da littafin Sunanul Kubra na Imamun Nasa'i, hadisi mai lamba 2862, sai kuma Sunanu Ibn Majah, hadisi mai lamba 1716, daga Abu Ayyub al-Ansari, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, man sama Ramadana, wanda duk ya azumci watan Ramadan, wa atba'ahu sittan min Shawwal, sannan ya biyo shi da azumi shidda a cikin watan Shawwal, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar ya azumci shekara ne ga baki ɗaya. Za a ba shi lada ta wanda ya azumci shekara ga baki ɗayanta. Ina fatar an fahimci wannan. Ya aka yi ya zamanto azumin shekara? Sai muka samu na hadisi ya fassara muna wannan, wanda an karɓo shi daga Sauban, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Sauban ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce azumin watan Ramadana yana a matsayin mutum ya azumci wata 10, domin dukkanin kyakkyawan aiki yana matsayin nawa? Yana matsayin linki 10 ko?
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce man ja'a bi hasanatin, wanda duk ya zo da wani kyakkyawan aiki, ya aikata wani kyakkyawan aiki wanda azumin watan Ramadan na ciki ko? To yana da linki 10 na wannan aikin da ya aikata. Wanda kuma ya zo da mummunan aiki, to za a saka mai daidai da mummunan aikin shi, ba za a lullunka ba. Wannan yana cikin rahama ta Ubangiji zuwa ga bayi. So kun ga azumin watan Ramadan wata ɗaya ne, idan an lunka 10 zai kasance mi wata 10. Shi kuma azumin sitta Shawwal, idan an lunka 10 zai zama kamar azumin kwana 60 ko? Tunda shidda sau 10 kwana 60. Kwana 60 yana daidai da mi? Yana daidai da wata 2. Haɗa wata 10 da wata 2, kaga ya zama shekara. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya fassara shi a haka. Hadisi ne wanda Imamu Ahmad ya zo da shi a littafin Al-Musnad. Sa'an nan Ibn Khuzaima ya zo da shi a cikin Musnad nashi. Sa'an nan hadisi yana cikin Sahihul Jami, hadisi mai lamba 3851. Wanda wannan yasa malamai irin su Imamu Shafi'i da kuma Imamu Ahmad bin Hanbal suka ƙarfafa ga azumtar sita Shawwal ɗin nan. Malamai sun yi bayanai masu faɗi cewa ba a azumtar sitta Shawwal. Idan dai wannan maganar ta fito ga bakin malami, to manuniya ce ta cewa wannan malamin bai da zurfin karatu, alama ce ta cewa yana da ƙaramcin karatu. Amma duk wanda ke zurfin karatu, in dai Ɗan sunna ne, to bai kasa kaiwa ga Sahihu Muslim. Gashi hadisi na 1164 a cikin Sahihu Muslim, hadisi ingantacce. So kun ga mutum bai kasa cewa ya hau hannun shi ya kai zuwa ga wannan hadisin. Sa'annan ga littattafai nan ƙanana ƙanana, irin su Alwajizu, irin su Fiqhu Sunna, irin su Sahihu Fiqhi Sunna, irin su Tamamul Minna fi Fiqhil Kitabi wa Sahihi Sunna, da makamantan waɗannan littattafan waɗanda suke bayani akan azumma na taɗawu'i, wanda na tabbatar da cewa wanda ya karatu ba zai kasa cimma wannan ba. To a Najeriya muna da matsala. Kowane irin mutum yana iya ɗaukar rawani ya naɗa, ya shigo cikin al'umma, ya ce shi malami ne, sa'annan kuma a rungume shi, musamman in an ci ya taɓa zama wata ƙasa ta Larabawa ko ya taɓa halartar wata makaranta a ƙasar Larabawa, sai mu ɗauke su mu ba su wani matsayi wanda ba su kai ba. Alhali muna da manyan malamai nan waɗanda suka yi karatu nan cikin ƙasar Hausa, suka kai makura ga karatu, waɗanda ba su je kowace ƙasa suka yi karatu ba. Ban san ƙasar da cikin Makka ko Madina ko ina, ban san inda Ɗan Fodiyo ya je karatu ba. Ku dubi ilimin Malam Abdullahi, bai zo waɗancan ƙasashen ya yi karatu ba. Sannan ga malamanmu nan wannan zamanin, ga sunan birjik, waɗanda danna har birnin Sin ba a musun cewa malamai ne, waɗanda ba su je ko'ina suka yi karatu ba. Don haka karatu wannan cikin ƙwaƙwalwa yake. Certificate wannan wata takarda ce ta daban, wadda da yawan malaman musulunci abinda suke kiranta shahadatu zur. Mutum a bashi certificate, ya gama makaranta, ya yi syllabus, digiri gare shi ko masters ko PhD ko menene, alhalin kasancewar bai yi wani zurfin karatu ba. Amma maganar sita Shawwal cewa wai makaruhi ne ko haramun ne ko menene, gaskiya waɗannan magana ce wadda ya kamata a jiya ga 'yan nursery da kuma 'yan primary school na sunna. Ila idan an ji su ana iya musu ɗahiri, amma wanda ya karantu a ce ya naɗa kan shi malami ya zo ya zauna, to abin da yana da ban tsoro. Sannan na jefa wannan ƙalubalen, wanda duk ke iya kariyar cewa azumin sitta Shawwal makaruhi ne, to yanzu ina jiran shi. Ni kuma na ce azumin sitta Shawwal sunna ne. Akwai azumma tara na taɗawu'i waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba ƙarfi, wanda wannan sitta Shawwal yana daga cikinsu. Azumma ne tara waɗanda ya kamata a ce duk ɗan sunna ya san su. Sa'an nan idan lokacinsu ya zo, yana ƙoƙari ya ga cewa ya azumce su bakin iya ƙoƙarin shi, duk da yake bai yiwa ka haɗe su su tara ɗin gaba ɗaya, amma dai kana iya naka ƙoƙari. An fahimci wannan? Sannan sanin su yana da amfani. Ga hadisin Abu Ayyub, sa'an nan ga hadisin Thauban. Mai son kuma ya ƙara samun fahimta kan wannan matsalan, yana iya samun juz'i na 3, shafi na 238 na littafin Sharhin Muslim na Imamun Nawawi. Sa'an nan da Al-Mughni na Ibn Qudama Al-Maqdisi, juz'i na 4, shafi na 438. Sa'an nan da littafin Fathul Qadir na Imamu Shaukani, tafsiri ne, juz'i na 2, shafi na 349, da Hashiyatu Ibn Abidin, juz'i na 3, shafi na 421. Sai kuma littafin Al-Istizkar, sharhin Muwaɗɗa ne na Ibn Abdulbarri Annamari, juz'i na 10, shafi na 259. Malamai sun tattauna wannan matsalan, da haka ƙaramin matsala ce. Haka nake kira ga ahlus sunna, duk inda ɗan sunna yake, In ya samu dama ya azumci sitta Shawwal, zai samu ladar wanda ya azumci shekara ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaki.